Ke ce, da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Ruwan zuma ke ce, da ke da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayya nasa. Idan da laifin da na yi maki na tuba, dan Allah ya ni. Cikin maza dubu kika ɗan duba, kuma kika zaɓe ni. Me zai saka ni na sake ki yo kuka har ki tsane ni? Ya za a ce sai da muka yi sabo, za ki guje ni bayan ba na iya yin barci.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Ruwan Zuma. Shirin Ruwan Zuma shiri ne da ya saba zuwa ma mai sauraro daga nan mita 92.5 a zangon FM a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 10:30. Kamar kowace ranar Asabar, sunana Idris Ɗayya Bature kuma ni zan jagoranci shirin a wannan rana.
A zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayya nasa. Ruwan zuma ke ce, cike da shi kun dace. A zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayya.
To mai sauraro, kamar yadda ka sani, shirin Ruwan Zuma shiri ne da ya saba zuwa muku kuma yake tattauna batutuwa da suka shafi lamari na soyayya. Sa'an nan kuma a wani ɓangaren shirin yakan tattauna akan zamantakewar aure da irin matsalolin da ake samu tun a fage na soyayya da kuma a irin na zamantakewar aure, da kuma fitar da hanya ta yadda za a bi don a ga cewa an magance irin waɗannan matsalolin da ake fuskanta a fage na soyayya da ma fage na aure. Idan masu sauraro suna tare da mu a cikin shirin nan, mun daɗe muna wannan shirin kuma muna kawo maudu'ai daban-daban muna tattaunawa a cikin wannan shirin. Kuma a makon da ya gabata muka yi muku alƙawarin cewa insha Allahu muna da ɗauke da wani babban batu yau, maudu'i da za mu tattauna, inda za mu gane shin, idan ba zan manta ba, Ibrahim Hussein Abdulkarim yake magana yake cewa duk wanda yake so ya goge a fage na soyayya ya saurari shirinmu da za mu gabatar a yau. To kamar kowace ranar Asabar, Ibrahim Hussein Abdulkarim yakan shigo ya mana fashin baƙi a kan irin batun da muka ɗauko da za mu tattauna. Yau ma Ibrahim Hussein Abdulkarim ya samu shigowa cikin wannan shiri. Malam Ibrahim Hussein Abdulkarim, barka da wannan lokaci.
Barka dai, ina wuni, ina gajiya, barka masu sauraron mu.
To masu sauraro, na san cewa makon da ya gabata mun riga mun lasa muku zuma a baki akan maudu'in da za mu tattauna a yau, inda muka Ibrahim yake cewa idan kana son ka zama gwani a fage na soyayya, ta yadda za ka yi soyayyanka ba tare da, duk da dai ba za mu ce ba tare da matsala ba, dole ne matsala wannan ya zama dole a fuskance shi a kowane irin zamantakewa mutum ya samu kansa. To amma insha Allahu idan kana tare da mu a yau za ka ji yanda mutum yake bi ya goge a fage irin na soyayya. Ya Allah tsakaninka da budurwanka ne ko kuma tsakaninka da matarka. Inda muka ma taken wannan shiri na yau, wane ne gwanin soyayya? Shine taken maudu'inmu na wannan rana. So da yawa za ka ga cewa mutane suna ganin cewa waɗansu ba su da irin abin da ake ce ma confidence ɗin da za su je su nema soyayyar mace ko kuma mace ta nema soyayyar namiji. Waɗansu suna ganin cewa ai shi soyayyan nan ma fa a koyansa ake. Waɗansu suna ganin soyayyan nan ba koyansa ake yi ba, ana haihuwan mutum da shi ne. So da yawa za ka ga cewa mutane suna gudanar da lamari irin na soyayya tsakaninsu, ya Allah da kamar da na ce tsakaninsu da saurayi ko da budurwa ko kuma tsakanin ma'aurata guda biyu. Amma sai ka ga cewa ana ta samun tangarɗa saboda yanayi da muka tsinci kanmu, mafi yawancin mutane da yawa ba su san yadda ya kamata su ringa gudanar da wannan zamantakewa na soyayya a tsakaninsu ba. Mace za ka ga tana soyayya da namiji amma ana samun akasi saboda ƙila waɗansu akasi da ake samu daban-daban daga gurinta ko kuma daga gurinsa. Shin ana samun waɗannan matsaloli ne kowa ƙila wani ya san cewa wannan matsalar daga gurina take ko kuma ita ta san cewa wannan matsalar daga gurina yake? Mafi yawanci za ka ga cewa mafi yawancinsu ba su ma san inda matsalolin nan suke fitowa ba. Saboda na farko ba su ma karanci menene soyayyan ba, ba su san ta ba. Sa'annan kawai sun tsinci kansu ne kawai a cikin irin wannan soyayya. Su ne matsalolin da muke so mu tattauna a wannan rana. Shin ta yaya, waɗansu hanyoyi ne mutum yake bi Don ya gane cewa a wannan soyayya ne ma nake yi tun da farko. In ma san cewa soyayyan nake yi tukuna kafin ma in sani cewa shin ni gwani ne a cikin soyayyan ko ba gwani ba ne. Idan muka ce wane ne gwani a fannin soyayya, me muke nufi da wannan kalman?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shimfiɗa ta dai ta farko ko da yaushe shine, ƙasa muke da ita da gidaje da mutane wanda muna ta shan wahala kan issue na soyayya. Kowa ya sani. Masu aure sun sani, wayanda suke soyayya sun sani, wayanda suke abokanan wayanda suke soyayya sun sani.
Sun sani ƙwarai.
Uwayen da suka ba da 'ya'yansu aure kowa ya sani, malaman da suka ɗaura aure kowa ya san irin shiga da fice da muke ciki. Kuma soyayya ba ta yi wa mutane daɗi, ga sake-sake nan da sauransu. Wasu har suna ganin cewa gwanda ma a ƙyale su a daina yi musu magana soyayya. Amma dai kuma abin da muke son mutane su faɗi, kamar ita soyayya tana daga cikin abin da ake kira kama essential of life. Shine abubuwan da shi jikinka yake, rayuwa take buƙata yauwa.
Da rayuwa ba ta iya abin nan dole.
Saboda kamar yanzu ka ga can shan numfashi da cin abinci da sauransu, kaga abubuwa ne duk wanda abu gangan jiki take buƙata.
Wurin kwana.
To ita ma rai an riga an siffanta ta tana son abin da zai zo ya ƙaunace ta, ita ma ta ƙaunace shi, ya faranta mata rai ta zama tana.
Da kuma zai faranta mata rai.
Kuma rashin samun soyayya ɗin nan yakan sa mutane zuwa cikin rashin lafiya da damuwa. Da kuma za ka ga ko da business mutum yake yi ko aikin gwamnati yake ko wani abu, za ka ga bai samu warwarewa ya yi iya abin da yake son ya yi ba saboda me? Saboda bai na samun damuwa ta wancan ɓangaren rayuwar da yake. Kuma ma har mutanen da za ka ga sun ce ni ba zan yi soyayya ba, na ma tuba, ni na fita batun kowa. Za ka ga a furtawa ya furta haka. Amma kuma a rayuwar ba haka take ba, sai ya koma cikin ɗaki da sauransu kuma ka ga abubuwan sun faskara.
A rayuwar ba zai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
So yau kuma da muke so mu gani shin an kai matakin da ma mutum zai kira kan shi gwani ne sai ka zama gwanin soyayya? Wannan tsokaci ne muka yi akan bayani saboda mutane su zama interested akan wannan bayanin da muke so mu yi.
Bayanin da zamuyi.
Ya zama mutane su samu natsuwa kan abin da muke so mu yi. Ita soyayyan ba don wani abu ba ne za ka tunanin cewa kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da uwa kuma ka fito gidan da kila kai ma kan soyayya ka fito zuwa inda kake. So babban abin da ake so shine da za ka samar da wannan abun ya ɗore a rayuwarka kuma ya ɗore har zuwa rayuwar 'ya'yanka. Wannan abin da za ka turo da kuma wannan soyayya da za ka fito ita ce za ta yi mana amfani mu da muke abokananka a wurin aiki ko kuma wurin da shagon ka kake ko kuma a makarantar da muke tare da kai, kuma shine zai gina mana abin da ake kira al'umma ta gari. Saboda mutum ne wanda ya tashi yana son mutane, mutane na son shi kuma yana ƙoƙarin ya cika. So idan aka yi magana aka ce akwai wanda yake shi za mu kira shi mu ce mai shi gwani ne na soyayya. So ina ganin aikin ba wai ta gwaninta ba ce. Ita abin da ake kira soyayya wani abu ne wanda shi mutum ne zai ji shi kuma a aikace ake aikata shi. So idan ka samu kanka cikin cewa kana soyayya ne don wani ya zo ya sa ka ka ji daɗi ko kuma don wani ya zo ya burge ka ko kuma wani ya zo ya kawo maka ya maka abin daɗi, ya maka labarin daɗi. Za ka ga da yawa 'yan mata haka in kana zaune da su in ka san su za ka ga budurwarka na iya turo maka saƙo ta ce "Please gist me." Ita ba ta da labarin amma kai ka yi gisting ɗinta ko kuma ka ba ta labari.
Kai ka yi gisting ɗinta.
Ka ga duk ta ɗauki nauyin wannan labarin yana kanka.
Ta ɗaura ka.
So kuma ka ƙi kiranta saboda ya kamata ace ka kira ta kullum kana waya da ita kaman awa ɗaya. Sai ta fara complain, sai ta kira counselor, sai ta ce "Counselor, da Allah ka yi counseling ɗina, da muna waya da shi yanzu waya muke minti 5. Da kuma sai muyi awa 1 muyi awa 2 muna waya da shi." To yanzu kaga ita a wurinta shine da ya iya ta kan gan shi kamar cikin gwanayen soyayya da ke cikin unguwa. Amma tun da yanzu ya daina yin wa'annan lokacin, yanzu ka ga ya faɗi kuma yanzu ba gwanin soyayya ba ne. Ita ma haka za ka ganta tana kafa kafa abubuwa da yawa da take amma da baya ba za ta yi ba. So abin da dai muhallin shahid kuma gaskiya ta rayuwa ita ce babu wani abu da ake kira wai wanda yake master ne na soyayya.
Wato shi gwani ne ko ace gwarzo ne a fannin.
Babu wani gwani, babu wani gwarzo kuma babu wani mutum duk duniya wanda ya iya defining ɗin menene soyayya. Kuma babu wanda ya taɓa rubuta ta. Duk wanda ake kira su Shakespeare, ace Shakespeare ya rubutu ko littafi an rubuta ko an yi Romeo and Juliet ko an yi Titanic. Duk wannan wani nazari ne wasu suka zauna suka yi tunani suka fitar da shi cewa wannan shine an kai an ƙure a Indian film ko a wani Telemundo an ga wata soyayya da ta burge ka. Duk wannan soyayya da kuka gani in dai a littafi ne ko a fim ne, wani ne ya hasashen nashi tunani yadda yake ganin soyayya tana yi. Yana ba ta ƙa'itar ta ƙawatar da ni.
Ko kai ma ka ta burge ka ko ta burge wani, amma ba dole ba ne ita ce Kamar layin da aka ja aka ce kowa sai ya hau a wannan.
burge kowa.
Irin su Gary Chapman da suka yi magana kan Five Language of Love, shine kamar harshen soyayya, ya lissafa abubuwa guda biyar. Shi abin da ya yi shine ya ƙoƙari ya zanne ya abin da yake cewa kamar ga foundation, komi aka zana aka zagayo, wayannan abubuwan guda biyar su suke tabbatarwa mutum yadda yake perceiving, shine yadda yake jin soyayya ta zo mishi. Wayannan abubuwan guda biyar, su affirmation, su kaza da kaza, duk ya lissafo abubuwa guda biyar. So mu abin da muka zauna muka yi research da yawa muka gano shine cewa shi soyayyan nan abubuwa ne component guda huɗu ko guda uku. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka same su a rayuwarka, so lalle lalle zai wahala idan an ce ma ana ba da maki A1 a wayanda suka iya soyayya, in Allah da za a saka a ciki.
Za a saka ka a ciki.
Na farko shine ake kira patience, shine haƙuri. Wato shi wannan abun na soyayya da ka gan shi ba a iya yin shi idan mutum baya da haƙuri. Saboda duk lokacin da ka ce kana son ka zauna da wani ko kuma wani ya matso kusa da kai ku yi soyayya tare da shi, so a lokacin ne ya shigo territory ɗinka, shine yanzu inda da ba mai shigowa, yanzu ka buɗe ƙofa wani ya shigo. To babban abin da ake buƙata wurinka shine haƙuri. Dan a wannan lokaci za ka ga zahirin wannan mutumin. Shi ma wannan mutumin ko kuma wannan budurwar za ta ga zahirinka. So a wannan lokaci ba abin da zai iya taimakon ku shine idan dama kai ka taso da kanka a cikin mutum mai haƙuri. Duk wanda ke saurari na a nan wurin, a TV ko a rediyo ko kuma a Instagram a Zita Public, zai tabbatar cewa lalle lalle mahi yawan mutanen da suke complain na aure ko a gidan aure, ko wanda kake jin suna yawan shan wahala a gidan aure, ko wanda suke a cikin soyayya, za ka ga in ka ja su gaba ɗaya kai masu lissafi, za ka ga babban abin da ya ƙaranci a rayuwarsu shine haƙuri.
Haƙuri. In ban manta ba, cikin ɗaya daga cikin maudu'an da muka tattauna, mun tattauna akan
Mun yi maudu'i kan haƙuri. Babban abin da duk wanda kuma ka gan shi yana jin daɗin soyayya, yana jin daɗin aure, yana shagalin shi a cikin soyayya, babban abin da za ka fara lura a kan wannan mutumin shine ko wannan budurwa yana da haƙuri.
Yana da
Duk wanda ka ganta ta daɗe gidan, duk wanda ka ji an ce maka an yi saurin fito da ita daga gidan miji, farkon abin da za ka nuna haƙurinta ya yi saurin ƙarewa ko kuma haƙurin ya ƙare. Duk da dai an san cewa akwai mazaje da yawa waɗanda komi haƙurinka sai ka gaji Haka su ma namiji akwai duk komi haƙurinka sai wata mace ta ƙure ka.
Sai sun ƙure ka.
Amma dai babban abin da ake so as ingredient na shiga wanda zai qualify ɗinka ka zama shine haƙuri. Na biyu kuma sai ka zama mai forgiveness. Me ake cewa forgiveness? Yafiya.
Yafiya.
Na biyu, babban abin da ke taimakawa mutum ya zama lalle ka iya soyayya shine yafiya. Idan ka zama kana da riƙo, idan ya yi maka sai ka rama, in ta yi maka sai ka rama, in gidansu an maka kai ma sai ka rama, in ta yi wani abu sai ka rama. Kana ƙullewa. Idan ka yi magana saboda ta yi wani abu sai ka kasa yafe mata. Bayan kwana biyu sai ka ce ai ba ka mun kaza ba, ko kuma mace ce yanzu idan ka yi mata wani abu, bayan kun shirya kun cigaba soyayya kuma sai wata rana sai ka wani abu sai ta ce maka ba ranar kaza kuma ka mun kaza ba. Ka ga magana ta yafiya babu ta.
Babu ita a gurin.
So duk yadda ake soyayya, duk yadda kake son a ce maka love guru ko a ce maka gwanin soyayya, sai ka zama ba ka da yafiya. Ba yadda za a yi ka zama gwanin kake tunani kake ganin wani abu zai kasance, ba za ka iya kasantar da shi ba saboda me? Saboda ba ka da yafiya. Shi kuma wanda baya da yafiya yana tara abubuwa ne. So shine na ƙarshen magana dama na uku muke magana kan communication.
Tattaunawa.
Shi dama wanda bai yafiya da kuma wanda na farkon wanda bai yafiya da kuma wanda bai da haƙuri. Yauwa, to kaga wanda bai da yafiya yana da hankalin cewa bari ya riƙa tara wannan abu. To shi kuma abun da ka tara ba ka yi bayanin shi ba. Kila ya miki wani abu da baki so sai kika dinga sa shi, ana kiransu masu zurfin ciki. Sai a tara, a tara. Kaga kai baka ɗauko shi ba tun lokacin abun na ɗan jariri.
A samu,
A tattauna a kan shi saboda a bi ta kan shi a tafi. Sai ga an tattara shi, an tattara shi, lokacin da zai taru sai ka ga an mai da shi wani abu. Ko kuma kana yawan zargi ko kana yawan wani abu. Yanzu za ka ga mafi yawancin soyayyar da muke gani yanzu zargi ya shiga ciki da yawa. Wanda kuma ka ga zargi ko a addinin Musulunci ba abin da ya kamata musulmi a ce yana yi ba ne. Ba ka ganin kowa saboda kin yi soyayya da wani baki ji daɗi ba sai ki riƙa tunanin cewa duk wanda za ki yi soyayya da shi gobe shi ma irin wannan mutumin da ya fito ne gobe.
Hakan shi ma zai kasance.
Sai ka fara neman laifin shi. Shi kuma duk wanda ya nemi laifi zai ga laifi.
Duk abin da ka bincika za ka gan shi. Ai shi yasa ake gudun mutane su je su riƙa wannan. So ko da yaushe sai ya zama kuma ka buɗe wannan ƙofar da muke kira ta communication. Saboda idan ka haɗa waɗannan abubuwan guda uku, ya zama kana da yafiya, kana da haƙuri, sannan kuma kana tattauna abin da ke damunka. So ina ganin ba wai a nan duniya kaɗai ba. Lallai samun wanda ya fi ka gane soyayya, ya fi ka lazari zama, to ba gwani ba, ko me ake ba da na certificate za a baka in dai Allah ya taimake ka kana da irin waɗannan abubuwan guda uku. To waɗannan abubuwan guda uku su kuma akwai abubuwan da su ma za ka kawo su sai ka haɗa su. Saboda me? Saboda su ɗaure maka waɗannan abun guda uku. Saboda yanzu idan aka ce za a yi communication tsakaninka da kai da ita, sai ya zama communication ɗin naka kuma ba gaskiya ba ne. Communication ya amfani?
Bai
Kaga bai amfani ba. Yauwa. Idan ka yi haƙuri kan abin da ke ba gaskiya ba ne, haƙurin ya amfani? Bai yi amfani ba. Idan ka yafe kan abin da ba gaskiya ba ne, ka yi ƙoƙari? Ba ka yi ba. To yau sai mu dawo kuma mu tattauna waɗannan abubuwan. Su kuma waɗannan su ne kamar ingredient, kamar yadda an ce an samu tukunya, an samu wuta, amma kuma ana neman abubuwan a haɗa abincin, abincin ya dahu. To dole ne na farko sai ka zama kai kana da gaskiya. Za ka faɗi abin da ba ƙarya ba ne. Ba za ka zo wurin budurwa don kana son ka so ta so ka, sai ka mata ƙarya don ta so ka ba. So wannan idan ka zama maƙaryaci, don an buɗe ƙofar communication shirme ne kaɗai. Shine wannan irin sharholiyar labarin hira da ake zuwa awa 1, awa 2 a waya ana yi, ana shirga ma juna ƙarya, ita ta shirga ma ƙarya, kai ka shirga mata ƙarya. So duk yadda communication ɗinku yake duk ƙarya ce. So ya kamata a sani cewa idan kana son ka zama gwani na soyayya, to ka san cewa ita ƴa mace duk yadda take son ka za ta so ka in dai ka gaya mata gaskiya. Ka zo ka ce mata ni bana aiki, amma na gama makaranta, ga certificate ɗina, amma ina son ki. Idan ta gudu ta barka, haka haka take, ba irin ka bace. Allah ya taimake ka, Allah ya maka abun ɗinka, Allah ya sa ka gudu. Kaga ta gudu ta barka, kai kuma sai ka nemi wadda take daidai da kai. Amma lokacin da kake dagewa ka ce me dole dole sai ka zo ka mata ƙarya ta so ka, to ita ƙaryar ba ta ɗorewa. Wata rana sai an kai gaba ta lalace. Sannan akwai abin da ake ce ma sai ka kuma zama kai kana da amana. Saboda duk wanda ya zo ya ce yana son ka, kaga zuciyarta ce ta ɗauko ta baka. Kuma mata zuciyarsu tana da rauni sosai. So kada ka tunanin cewa za ka using ɗin wannan opportunity cewa ita ce sai suna son ka ko kuma kun fara soyayya ko ta faɗa cikin soyayyarka, sai ka ci mata amana. Ya zama ba ka yi communicating gaskiya zuwa gare ta ba, kuma ka riƙa saurare kana tunanin cewa tun da haka take tunani ga kuma irin matsayin da ta ɗauke ka, to lalle amana ce kamar ta baka. Labarin da kuka yi da abin da ya faru tsakaninku dukkansu waɗannan abun ana kiransu amana ne. So idan ka zama kuma ba ka da amana, to kaga kuma kai kanka wancan abubuwan da muka lissafa guda uku ba wani tasiri za su yi maka a rayuwa ba.
Sosai.
Bayan haka nan kuma sai kana son a kira ka gwanin soyayya, to lalle sai ka zama mutum ne mai adalci. Shine kana da judgment mai kyau na bayani. Idan ta yi maka bayani ba za ka yi reading in between ba. Saboda mahi yawancin abin da ke faruwa shine mahi yawancin 'yan mata masu cewa suna da wayo da 'yan maza masu cewa suna da wayo sun fi shan wahala wurin yin soyayya.
Sosai kuwa.
Duk wanda yake ganin shi kamar smart person ake kiransu ko masu irin wayo ɗin nan, to za ka ga ba su iya soyayya saboda ko da yaushe suna ƙoƙarin su ga laifin wancan, sun riga sun haɗa mind ɗinsu cewa wannan zai cuce su ko wani abu zai faru. To sai su yi ta yin abubuwan da za ka ga cewa lalle lalle sai sun gano wani abu da zai hana su su yi wannan soyayya. Kuma su ko da cewa aka yanzu misali sai ya ɗauki chocolate ya kawo mata, sai ta fara cewa "Anya ya kawo min chocolate ɗin nan, kai akwai wani abu." Kaga ba za ta zauna ta ji daɗin chocolate ɗin ba ko ta ji daɗin wannan kyautar da ya mata, tana tunanin menene bayan wannan abun da ya sa.
Wannan abu.
So ya kamata ya zama lalle mutum in dai kana soyayya ya kamata dai duk abin da mutum ya maka sai ka mai adalci a cikin wannan abu. Sannan kuma ka yi ma mutum kyakkyawan zato, sannan ka kare haƙƙin wannan wanda kake cewa kana so. Ya zama na duk lokacin da kake jin wani abu da zai sa kai ka ji haushi, to lalle ka san cewa kai ma idan kai ma wani wancan abun shi ma zai ji haushi. Da haka nan magana ta cewa ta in matarka ce, ya kamata idan ka faɗa mata magana ka ce mata zan yi kaza, to lalle ka biya wannan abun kuma ta tabbata ka yi shi.
Haka.
Ku gina soyayyar ku tun kuna tare, tun ba ku yi aure ba, ta zama in ka ce mata ina zuwa, to za ka zo. In ka ce mata ba zan samu damar zuwa ba, kuma sai ka mata bayanin dalilin sa ba za ka samu zuwa.
Ta zama
Amma kada ya zama ka shanya ta, ka saba tun ba ku yi aure ba kana shanya ta, ko ta ce maka ina son kuɗin kaza ko zan kawo miki kaza, Kai mata alƙawali ba ka kawo ba. To kaga in ba ka da irin wannan adalci na cika alƙawali, tunda shi ma a cika alƙawali yana cikin siffofin da za mu sa a ciki ya kare wancan abubuwan. To sai ya zama na ba ka da kuma cika alƙawali, to ba za ka iya zama gwanin soyayya ba. Sannan sai kalmomi masu daɗi a cikin baki. Wato su wannan kalmomin dole ne sai ka same su. Duk da ka iya wancan communication ɗin, kana da tausayi kuma kana da forgiveness kuma kana da wancan abin da muka lissafa guda uku, to lalle lalle sai ya zama kuma kana da kalmomi masu daɗi. Wato wani lokaci in ka ga ma'aurata ko masoya suna magana, sai ka ji abun baƙin ciki, abun ban tausayi kuma abun ban haushi. Sai ga irin kalmomin da suke jefa ma junansu, sai ga ko kare ba zai ci ba. Sai ka ji wani miji ya faɗi wata kalma ma mata ko dan rai ya ɓaci ko an ji haushi. So ya kamata a ce tun lokacin da aka taso ake tafiya, lalle mutum ya siffantu da irin kalmomi masu daɗi da zai iya kallon budurwarsa ya gaya mata ko ya kalli matarsa ya gaya mata. Kuma kada ka ji kunya. Mafi yawancin abin da ke lalata mana soyayya ko da yaushe namiji sai ya riƙa jin akwai irin wannan fisga ta namiji, shine ego da pride.
Ego da pride.
Za ka ji irin wani ɗan girman kai duk yana samun mu.
Ai ni namiji ne.
Sai ya ga yau wani namiji ne a gida. Bai kamata a ce an gani shashasha ba ko in zama mijin hajiya. Malam, zama mijin hajiya. Duniyan nan idan baka samu gidanka za kana jin daɗin gidanka ba. In gidanka ba a kira shi aka kira shi home, shine wani wuri inda za ka yi litaskunu ilaiha, inda wani wuri da za ka je ka ji ka samu kwanciyar hankali. To lalle kai ka yi hasara a cikin wannan soyayya kuma ka yi hasara a cikin wannan gidan naka. Tunda ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin ruwa, an kawo abinci, an yi komai, sannan kuma ka samu kuma babu soyayya, kuna baƙin ciki da kai da matarka, kana gaba da kai da ita. Ai kaga kai kanka yanzu ya kamata a ce an ɗan kai ka wani asibitin masu duba hankali su duba anya ko akwai hankali.
A ɗan duba Lafiya, ƙwarai kuwa.
To wanda ka biya kuɗi ka ɗauko yarinya daga gidansu, an yi biki, an yi komai, sannan ku zauna kuna gaba. Ai kaga maganar gaba ma bata taso ba. So lalle ya kamata mutum ya lazamci waɗannan kalmomi masu daɗi. Kana gaya mata kalmomi masu daɗi har ita ma za ta ɗauka ta iya, ita ma ta riƙa gaya maka waɗannan kalmomi masu daɗi. Ke ma kina gaya mishi tun kina jin baya iya har ki samu wannan abu da ake cewa ki breaking ɗin wannan wall ɗin da ya sa ya kare kanshi har ya zama kana zama. So cikin wannan kalmomin ba wai kalmomin kaɗai ake buƙata ba, har da abubuwan da za su ɗan ba da dariya a cikin gida. Lalle lalle mata in ka samu mace mai nishaɗi za ka yi mata abin da zai sa a yi dariya cikin gida. To lalle za ka zama gwani sosai na soyayya wanda ba wai za kuma wannan soyayya ko da yaushe ina gaya wa mutane. Idan kana son ka ji daɗin soyayya, ka zama gwanin soyayya, to ka riƙa yin soyayya ba don ka burge wasu ba. Ka riƙa yin soyayya don ka burge kanka. Ita ƙa'ida ta soyayya.
Da ita ƙila yarinyar.
A'a, kai za ka burge. Idan abun na burge ka, automatically zai burge ta.
Burge ta.
Automatically zai burge mutane in sun gani. Amma niyyarka kar ta zama ka yi niyya ne don ka burge mutane. Kamar yanzu da muke cikin wannan ra'ayi na lokacin social media, kada ki kawo saurayi ko ki yi saurayi don ki bai don ƴan uwa da abokanai da ƙawayenki su ji daɗin cewa kai wannan ɗan dogon saurayin naki mai dogon hanci ko ya iya ba da dariya ko wani abu. A'a, duk ba shi za ki yi ba, ki yi saboda kanki. In za ki yi abin da zai ba da dariya, ki yi abin da za ki yi ke kanki ki ji abin ya shiga na nishaɗi a cikin zuciyarki. Idan niyyarki tana da kyau sai Allah ya ƙara tura miki wannan abun cikin zuciyar shi, sai ki ga abun yana shiga sosai. Sannan bayan wannan akwai abin da ake ce ma gift. Wato in kana son ka goge cikin soyayya, kyauta.
Kyauta?
Eh, to kyauta tana sa mutum ya yi qualifying ya zama gwanin soyayya saboda ba ka zama gwanin soyayya kana marowaci.
Gaskiya.
Don ban taɓa jin wani wanda aka taɓa classifying ɗin shi a gwanin soyayya ko marowaci ne ba.
Kuma marowaci ne ba.
Eh, saboda ita zuciya Allah ya ce an halitta ta ta so abin wanda ke kyautata mata. So ka ga idan aka ce kyauta, har wannan dariyar da na yi magana ita ma ka ga murmushi ma an ce kyauta ne, kyauta ne.
Kyauta ce ƙwarai kuwa.
Bayan shi gaisuwa ma kyauta ne. Akwai abubuwa da yawa da suke kyauta amma kuma shi kan shi fulus, kuɗi da ba da kuɗi da sai mata kati da sauran abubuwa, ka ga shi ma duk ya kamata a yi qualifying ɗin shi. To ba kuma hanya ɗaya ba ce kaɗai a ce shi namiji shi ke ba da waɗannan abubuwa. Ya kamata ita ma mace ita ma tana kyauta, tana abubuwa da yawa wanda shi ma zai samu ya faranta. Sannan kuma bai yiwuwa sai ka zama jarumin soyayya ko ka zama gwanin soyayya a ce kai ƙazami ne. Babu wannan. Dole ne idan kana son a ce maka love guru ko a ce maka ka iya soyayya da sauransu, lallai ƙamshi ya zama saƙon sunanka kenan. In ana maganan ka, idan ka wuce za a ce wannan gayen mai ƙanshi ko kuma wannan yarinya kaza haka da sauransu.
Sunanka ƙwarai kuwa.
Ya kamata a ce tana kwalliya, tana kitso amma a ga kai ko yaushe a goce. Riga duk an sa abaya, ka san abaya wani lokaci sai dai a ɗauko ta cikin kwando ka gan ta duk ta tattamuje kamar Wani kamar an karɓo ta daga bakin kura ko bakin kare ne ake cewa ta kuce da sauransu.
Ta yi wani iri
Haka za ka ga wasu sun fito, wasu kuma za ka ga an fito daga kicin da warin ƙaurin kicin ɗin da sauransu gaba ɗaya haka ake zuwa a shiga cikin jama'a da sauransu. So lallai idan ana ƙoƙarin a ce wannan gwani ce a soyayya ko shi ma gwani ne a soyayya, Lallai lallai idan ana buƙata ya zama mutum an sake sosai a wurin tsafta saboda tsaftan tana yi.
Shi gwani ne a soyayya.
Kuma ka san shi baki dama ba a raba shi da ɗan bugawa ɗin nan. So amma ya kamata a ce dai ana lokaci lokaci da safe ana brush, da yamma ana yin brush.
Lokaci zuwa lokaci.
Akwai kuma abin da ake kira mouthwash ana ɗan wankewa da sauransu. 'Yan mata sa kwalli da sauransu. 'Yan maza su ma ba a ce an bar gemun ba, ka ga gemun wani lokaci kamar wani bayan ƙaya da sauransu. So duka dai tsafta tana da ciki da kayan sawa da kayan da ke cikin kayan sawa su ne su pant da sauransu, duk ya kamata a ce an kula da su.
Ana tsaftace su.
So ana tsaftace su saboda duk lokacin da ake son a kira ka cikakken gwanin soyayya, lalle ya kamata waɗannan abubuwan su haɗe maka. Bayan jin kuma mutum ya ribanci soyayya, akwai tausayi sosai. Ita shi tausayi abin da yasa yake ciki ana kiranshi empathy da turanci. Abin da ake so shine ya zama abu ne wanda ko da yaushe zai zama mace a santa akan mace, namiji a kanta akan namiji. Baya yiwuwa kina mace a ganki kina tsawa, kina cin cingam a kan hanya, a ganki kin yi tsalle kin hau kan babur, kin hau kan mashin, kina ɗabi'antuwa da namiji.
Kina ɗabi'antuwa da irin Da halaye irin na maza.
Namiji na maza. Sannan a ganki wani lokaci sai dai kila a ganki kin buɗe a bakin unguwa ana ta dambe da ke da ke da wata ko kuma da ke da wani, ko an ganki kina ta cacar baki da ke da mai keke napep da sauransu. So kaga wannan abubuwa ne ya kamata a ce su ma an guje su idan ana son lalle mutum a kira shi da wannan suna na gwanin soyayya. Akwai kama kai, lalle ya kamata mutum ya kama kai. In saurayi ne ya zama yana da kama kai, ita ma mace ta zama tana da kama kai. Ka san value ɗinka, ka san worth ɗinka, za ka iya jajircewa ka tsaya ka san cewa lalle ga abin da kake so kuma ka zaɓar ma kanka abin da kake so. Ko da yaushe mukan ja kunne cewa ita wannan soyayya ana ƙoƙarin mutum ya gina ta a cikin kanshi. Sai ya samu wanda zai sharing ɗin wannan soyayya daga gare shi.
Soyayya da shi.
Kada ko da yaushe mutum ya riƙa tsammanin cewa wani ne zai ɗauko wannan soyayyar ya so ya sa maka ba tare da kai kai kana da ita a ciki ba.
Kai kana da ita a tattare da kai ba.
So kuma ya kamata idan mutum kuma zai zo samo ka ya zauna da kai, yana son ya samu wannan kwanciyar hankali na zama tare da kai. Saboda idan ya zo kullum sai kun yi gardama, kullum sai kin yi complain, kullum sai ya yi complain, kullum sai ya tambaya, kuma sai ki abin sai ya ga zafin yana taimako yawa. Kai kana turawa, ita tana turawa, sai kun kasa samun matsaya inda za ku tsaya ku samu wannan abu. So mafi yawanci yanzu yawancin mata da suke sauraron mu matan aure sun ji duka irin waɗannan bayanan, amma za su ce ai to ni na yi ƙoƙari na, amma shi namijin nawa baya ganin ƙoƙarin da nake na soyayya. Akwai jarabawa ta rayuwa kala kala, amma ni ko da yaushe ina ce mutane kada mutum ya ji rauni sosai idan yana yin abu saboda Allah. Allah shi ke juya zukata. Wani lokaci za ka ga zuciyar mijinka bai karkato, Allah bai karkato ta a wannan lokaci zuwa gare ki ba. Amma tunda Allah shi ke da duniyar shi kuma shi ya halitta miki wannan mijin kuma auren ya kasance tsakaninku. Lalle ina addu'a kuma ina tawassali da wannan sauraron da muke da sauransu. Allah Ubangiji, waɗanda matan da suke da matsala da mazajensu, wanda ake samun rashin jituwa da rashin damuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka taimaka mana ka juyo ko don waɗannan ƙananan yaran da muke da su a gida saboda mu samu unguwoyi da garuruwa masu hankali masu kuma kula da mutane sosai. So lalle mazan da jin da kuma suke ganin matansu sun dage suna da taurin kai. So ya kamata ko da yaushe ku ji program ɗinmu na Kukan Kurciya, ya zama mace ba kowace mace ce za ka zaɓa ka aure ta saboda ka ga dirinta ko ka ga ƙirarta Allah ya mata ba. A'a, kai tunanin cewa za ta zama uwar 'ya'yanka. So tarbiyyarta da hankalinta da tunaninta da gogewarta a cikin soyayya duk za da iliminta duk zai yi tasiri a gare ka da kuma a ga 'ya'yanka da kuma danginka da za su zo idan ta zo gidan.
Da iliminta.
So kada mutane su biye ma abubuwan duniya da biki da sauransu ya zama su ne suka rufe ma mutum ido a lokacin da mutum yake buƙatar zai aure. Ya zama ka ɗaga kanka sama da wannan. So idan kana zaune gidanka kana sauraron irin waɗannan abubuwan, abin da ake nufi shine ka sa wannan abun cikin aiki. Kuma wanda basa sauraron program in kai ke ɗaya kake jin program ɗin, sai ka riƙa tara mai gidanki. Kila lokacin in yana ji sai ki kuɗan ƙara volume shi ma ya samu ya saurara ya ji abun da. In kuma matarka ce Ta kasa gane menene soyayya duk ta firgice, sai kuma sai ka kawo. Kamar issue na ƙarin aure da sauransu, za ka ga ko da yaushe wasu mata duk yadda soyayya take tsakaninta da miji, duk da aka ce mata ya ƙara mata mata ko ya kawo wata mata zai yi, sai ta ga cewa lallai ya ci amanarta kuma babu soyayya. Lallai ba haka ba ne kuma ba gaskiya ba ne. Mijinki yana yiwuwa yana son ki, kuma Allah wani lokaci yakan ɗaga miki daraja sosai a lokacin da wata matar ta zo. A lokacin nan ne zai gane cewa ashe lalle ke mace ce. In dai wa'innan abun da muka lissafo na baya duka kina da su, to ni ban ga wani tsoron da za ki ji ba in kin samu wannan. Sannan kuma wata dama ce. Idan ku biyu ne, za ki ga akwai lokacin kike samun hutu, ki sha baccinki ko ki wani abu. In ba ki da lafiya akwai wanda zai kula miki da shi in ki tafiya. Wato amfanun suna da yawa. Kawai dai abu ne na zamani ya zo ya same mu sai muka jirkice abun. Shi Allah baya ɗora mu akan abun da zai cutar da mu. Yakan ɗora mu abun da yake da maslaha ne wanda idan mun yi shi za mu samu sauƙi a kan shi. Amma tun da muka ga muna ta samun matsala kamar muna a ƙasar Hausa a Arewa ana ta samun matsala kan wannan abu, to lallai akwai wani abu da muke wanda ba daidai ba ne. Wanda su kuma nan ne ya kamata malamai su yi tsalle su shigo cikin wannan abun, su tabbatar cewa wannan abubuwan da ake wa'inda ba daidai ba lalle an gyara su. Sannan kuma ya zama ta kuma gwamnati da mahukunta sun sa dokoki na yadda za a gyaggyara wa'innan abun kar a bar su a buɗe yadda muka bar su. Kaga so na kullum nake bayani in ce a ƙasashen Larabawa da wasu wurare za ka ga lalle sun mai da shi abin dole cewa idan mace za ka sake ta akwai ƙa'idodi na yin wannan saki ɗin. Wannan ƙa'idodin shi ya sa wanda bai shirya aure ba sam ba zai shiga cikin aure ba. Kwata-kwata ba zai shiga ciki ba saboda ba zai ma shiga ciki ba saboda me? Ya san doka, idan ya shiga cikin auren ya san menene doka take bayani akai idan ya yi wani abu wanda ba daidai ba. To mun ga har yau a ƙasar Hausa babu wasu dokoki waɗanda suka kashe ya hana mutum da yake zaune yana cin, ya ci abinci ya ji gishiri ya yi yawa ya ce ya saki matar shi. Ko ta fita ta dawo ba ta gaya mishi ba ya ce ya sake ta. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ba su kai sakin ba. Shi yasa wani lokaci bancin an yi sakin kuma sai a zo a yi ta nadama da sauran abubuwa da sauransu. Amma da a ce ana bin ƙa'idodi, duk ƙa'idodin za su taimaka mana. To kaga abin sa na kawo haka, kada ka mutum ya tunanin cewa a'a ai ya ji program ɗin Zita, Zita ya faɗi ya ce ai akwai ya shi gwanin soyayya ne. A'a, ko ka zama gwanin soyayya, soyayya ana sharing ne da wani. So ya kamata ka kuma gane cewa akwai abubuwa da yawa da suke alaƙa da wannan soyayyar taka da kake son ka je ka yi. So it take two to tango shine abu mutum biyu ne ke zuwa wuri ɗaya su tattauna su yi wannan. So amma ya kamata ko da yaushe mu gane cewa lallai ba yin mu ba ne. Akwai abin da ake cewa jarabawa ta rayuwa. A wani lokaci kana cikin zamanin lafiya lau sai Allah ya kawo maka wani abu ya faɗo cikin soyayya. Shine kamar dai an ce kamar haƙori da harshe. Wani lokaci za ka ga ko su akan samu saɓa. To idan lokacin saɓawar ta zo, to ana ƙoƙarin mutum ya mai da wannan abun, kuma wahalar da zai sha a kai ya yi tawassali da ita. Kullum amsa nake gaya wa mutane cewa issue na tawassali. Kina tare da wani sai ya gudu ya bar ki. You feel zuciyarki ta karye, shine ake cewa broken heart.
Broken heart.
So ba abin da mutum zai yi sai ya mai da al'amarin shi wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma sai ya tawassali da wannan haƙurin da ya yi na wannan abun da ya kai da zama ya fara jajjefa maganganu ko ina yana zaginta ko tana zagin shi ko tana ɓata mai suna ko yana ɓata mata suna. So tawassalin ya fi amfani. Idan ka yi shi sai Allah ya canza maka daga wannan mara kyau sai Allah ya baka wani abu wanda ya fi alheri a kan shi. So ya kamata lalle idan muna soyayya mu gane cewa wani abu ne muke ma kanmu wanda ba wai mun yi shi saboda wai duniyar nan kawai ba. Mun yi shi ne har abin da zai kai mu gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala mu samu ɗaukaka da daraja a wurin shi. So in kana son ka zama gwanin soyayya, lalle ka hange soyayya beyond abin da kake yi yanzu. Beyond daɗin da za ka ji yanzu. Lalle wani daɗi ne wanda kake son ya tabbata ba wai a nan duniya kaɗai ba har a lahira. Ka kalli matarka kana tunanin cewa lalle idan na yi grooming matana ta fahimci ni muka yi soyayya mai daɗi, to ko a lahira ina son Allah ka bani ita ta zama matana. Haka ita ma miji, amma na tabbata maka yau da za mu yi census a cikin garin Kaduna. Mace ta ɗauki bira, paper da biro, in ta yadda wannan mijin nata ya zama shine mijinta na aljanna, ta yi ticking mu gani. Kaga da yawa za su ce maka ai su amma gama a nan ba amma kai ƙarshe ba, ina ma za ta rabu da shi. Za ka ga wasu ma da muka yi wani program kwanakin baya suke cewa ita har addu'a take yi Allah ya kashe mijinta. Saboda tsanan shi da ta yi. Ka san mun yi program me ke kawo irin wannan tsana. So ya kamata lalle mu sani cewa lalle ya kamata aiki ne da kowa zai kawo nashi.
Ya a haɗu gaba ɗaya. So kuma ba ko da yaushe ne ake son gwanin soyayya da gwanin soyayya su haɗu su yi soyayya ba.
Dan ba za a samu abin da ake buƙata ba
Yauwa, kila ba za a samu buƙata sosai ba. Wani lokaci akan yauwa, da mai wayo da mai wayo suka haɗu sai wayon ya lalace cikin gida.
Da mai wayo da mai wayo ne suka haɗu.
To wani lokaci za ka ga wani lokaci Allah na shi ake ce maka ɗan compatibility, shine za ka ga wani lokaci ita mai haƙuri ce, in ma ka tashi za ka ji an ce maka ai wance ai kamar doluwa ce. Ba wai doluwar ba ce, a haka Allah ya shirya ta ta samu irin wannan namiji. Wata kuma za ka ganta mai wayon tsiya. Ga kaifin baki a bakinta, in ka ji wasu kalmominta sai ka jire, amma sai ga ɗan mijin kuma can an same shi ɗan salihi, bai ma son rigimar ta. To kuma sai ga sun daɗe sun yi auren su sun samu zaman lafiya. Saboda me? Saboda dama ba iri ɗaya ake son ku zama ba. Ana son ku zo ne ku complementing junan ku, sai ku haɗu a wuri ɗaya, sai ku zama ta cika ka, kai ma ka cika. Ko da dai Turawa sun ce mu daina cewa a cika wani, tunda kowa cikakke ne. Kowane ɗan adam da ka gan shi a duniya cikakke ne.
Cikakke ne.
Soyayyar shi cikakka ce. Shi zaman shi mutum cikakke ne. Shi kanshi on his own za ka ji yana iya ma kanshi abubuwa da yawa. But amma lokacin yana son ya sharing ɗin wannan abin da yake da shi, shine yake shiga cikin soyayya, ba wai dan shi bai cika ba ne. Shi yasa ma wasu manya manyan masu psychology suke cewa ba a cewa mutum half ne wancan other half ne. A'a, kai mutum full ne, ita ma full ne, za ku haɗu ne a full ɗinku. Shi yasa ba a son mutum ya je a rabi ko kuma ita ma ta zo a rabi. Ana son mutum ya zo a ciki. To kuma menene yasa mutum zai zo a ciki? Lalle mace ta san ita kanta, ita wace ce, ta yi karatu, ta yi makaranta, ta je islamiyya, tana da tarbiyya da sauransu. Shi ma namiji yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, abubuwan da muka lissafa. To idan ka ɗan tattaro wa'innan abubuwan ka ɗan merging ɗin su wuri ɗaya, sai ga soyayya ta yi sauƙi. Wato shi zama gwanin soyayya ba wai wani mutum ba ne wanda zai zo ya takura ma wancan sai ya yi soyayya. In dai ka ji kance sai ka takura ma wani ya yi soyayya da kai, to ba kai ba a saka cikin gwanayen soyayya. Shi wanda ke soyayya, wanda za ka je ka zauna da mutane freely su ba da soyayyarsu cikin sauƙi.
Ba sai ka matsa masa ba.
Ba ma ka ba kama tambaya ba, za a miƙo maka ita. Saboda me? Saboda ana ganin ka cancanci a baka wannan soyayya.
Haka.
So ba magana ce ta roƙo ba, ba magana ce ta maula ba ta soyayya ko ta wani, a'a, abu ne wanda idan ka kyautata, ka yi wa'innan abubuwan da muka lissafa a farkon program ɗin, nan take za ka ga ita wannan yarinya ta miƙo maka soyayya. Nan take za ka ga shi wannan saurayin ya miƙo miki wannan soyayyar tashi. Amma idan ya zamana ba zai samu kwanciyar hankali a wurinki ba, ko da kullum kuna faɗa, lalle idan faɗa ta zama babu haƙuri tsakaninku, babu yafiya tsakaninku, sannan ba ku iya tattaunawa tsakaninku ba, to duk yadda kuka kawo wa'innan abubuwan da muka lissafo sai ka ga zai yi wahala wannan auren naku ya dage ko kuma wannan soyayyar taku ta dage.
Soyayyar naku ta jima.
Saboda mutane za su ko da yaushe za su yi kalma cikin wannan soyayyar taku. 'Yan uwa za su sa baki cikin kalma, sannan rashin lafiya za ta iya zuwa, rashin aiki zai iya zuwa. Kaga abubuwa ne wanda duk ba a kawo su cikin tsarin wannan soyayya da za a yi ba. Yawa ka aure ta ba ta haihuwa ko shi baya haihuwa. Kaga duk abubuwa ne da ba ku shirya su ba lokacin da kuke soyayya. Yanzu ne abun suka zo muku suka zama muku abu. Sannan kila maƙwabcinku kuma samu maƙwabci wanda kuma mai cutar da ku ko mai cutar da ita ko kuma wanda zai hana muku jin daɗi, ko kuma irin gidan da kuka zauna za ku yi auren shi ma ɗan ƙaramin gida ne. Kila ke kina tunanin soyayya da falon ki da falon shi da kaza da kaza. Sai Allah kuma ya sa mijin da za ki aura ɗaki ɗaya ne zai zauna da ke ko kuma ɗaki ne da ciki da ciki da falo. So kin ga wancan soyayyar da ake tunanin za a yi duk ba za su samu dama ba. To sai ga soyayyar ta rikice da muka yi bayani, sai ta zama wani abu da zai zama. Sannan kuma da social media. Wani lokaci social media nan kuma takan canza tunanin mutane, ta kawo muku abin da yake gaibu ne, amma sai ya zo muku da sigar cewa kamar shine asalin soyayya, ko kuma abin da kika ga ƙawarki tana yi sai ki ce ai gidan ƙawarki ma an yi kaza, ko kuma gidan yayarki ma an yi kaza, ko mijin yayarki ya yi kaza. Shi yasa muka tun farko cikin shimfiɗar na ce muku babu wanda ya taɓa kama menene soyayya iri ɗaya a wurin kowa.
Sosai.
Abin da na yi ma matana ta muka zauna lafiya, idan wani ya yi ma matar shi ba za su zauna lafiya ba. Abin da kai ma budurwarka Idris suka zauna lafiya, wani idan kai ka yi copy and paste, babu copy and paste a soyayya. A wasu manya manyan masu rubutu a duniya suka ce yadda ake samun bambanci na thumbprint shine
Yatsan hannu.
Yatsan hannu da ake ɗaukan hoton shi wurin yin wannan NIN number ɗin da ake. Yadda ake cewa kowa nashi daban, to haka aka ce kuma duk duniya kowace soyayya daban take. Ko da Hassana da Husaina kuke nema, to abin da aka yi ma Hassana ta ji daɗi a soyayya sai a yi ma Husaina ba ta ji daɗi ba.
Haka.
So abin da ake so shine sai ka karanci naka wadda za ka soyayya, ka karance ta.
Ka san kuma ta inda za ka
Ka san kuma ta inda za ka fito kuma menene ke sa ta jin daɗi, sai ka dubi waɗannan five language of love inda aka faɗi affirmation ne da su da gift da Da gasu nan dai ban iya kawo su yanzu kai tsaye. So idan ka haɗa su gaba ɗaya za ka ga cewa lalle lalle wa'innan abubuwan su ne wannan yake kallo a soyayya. So a wannan ne za ka shiga cikin tsarin rayuwar wannan mutumin. Kaga kamar kalma ta affirmation da ake magana cikin five language of love shine kamar yaba mutum, tabbatar mishi da soyayya. Kaga wani abu ne mutane suna ganin kamar ba wani abu ne, amma akwai wanda su a soyayya su dole ne sai ka yaba. In ta yi kitso sai ka ce, "Kai, kitson ki yayi kyau." In ma ka kawo kayan abinci ka kawo gidan, in abincin yayi daɗi sai ka ce abincin yayi daɗi. Kaga dai ma kai kake ganin ka kawo abinci, amma kuma ko ka yi ha kuma in ka yi kayan ka kawo kayan aka sa, in kayan suka yi kyau ya kamata ka ce, "Kai, wannan kayan," duk da kai ne ka kawo kayan. Ita ma haka ta ce maka ma ta gode da ka kawo wannan cefane, kuma ta gode da ka so mata wannan kayan da ka zo. So kaga akwai inda wa'annan language ɗin shine nasu language ɗin da suke. Sannan kuma akwai touch, shine taɓawa. Ita wata mata ko wani namiji yana son a taɓa shi, a yi cuddling ɗin shi, a kama shi, a yi kiss ɗin shi, a taɓa wuri kaza, a taɓa wuri kaza, wanda duka yana cikin ma'aurata. Za ka ga mu yanzu misali mu mazan arewa ba mu da irin wayewa ta wannan. Wata yarinya gaba ɗaya ta tashi rayuwarta tana tunanin irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan daɗi, kuma su ne take son ta shiga aure ta yi. To tun ta shiga an yi aure wata ɗaya, wata biyu babu kiss kila. Ita kuma tun ba abin da ke burge ta a sha'awa irin ta ga an yi kissing ɗinta, ko a kiss ɗinta tana son a yi kissing ɗin wuyanta, wata tana son a yi kissing kunnenta, wata tana son a yi mata ga abubuwa nan da yawa wanda in ka buga littattafai za ka ga abubuwa da yawa da aka lissafa. To sai ga wannan ita ce language ɗinta. Duk wani abu da za ka yi a gefe, in dai ba wannan abun kai mata ba, ba za ta ji soyayya ta shige ta ba. So a zaman ka na gwanin soyayya lalle ya kamata ka samu wa'annan five abubuwan. In kuna son wata na in muku program kansu, zan ɗauko muku su in karanto muku su. Gary Chapman dai sunan wanda ya littafin, ya yi bayanai da yawa da yawa. Shi abin da yake son ya ɗora mutane a kai shine bayan duka abubuwan da aka lissafa za a yi, sai nan kamar akwai basis, tunda soyayya ba iri ɗaya ba ce, but akwai abin da yake kamar shimfiɗa wanda shine kamar foundation na yi. To amma sai ka nemi wannan foundation ɗin ka gane shi wanda za ka yi soyayya da shi wane irin mutum ne. So gaskiya idan dai kana da fahimta, kana da ilimi, kana da ganewa, da 'yan mata masu kulle ido, sai mutum ya zo ya ta hira ba ki kama komai ba cikin hirar shi. Wasu ma matan wai sai su ce maka wai sai yanzu ne ta san cewa wai ashe matan shi huɗu. To duk da shike zuwa yake hira, hira me kuke yi? Ko kuma ka ji ta ce wai ai sai yanzu ne ta san cewa wai yana shaye shaye. To duk wancan hirar da kuke, hirar me kuke yi? Ko kuma ki ji an ce wai ai yanzu ne ta san baya aiki. Duk ya kamata a ce mun sa ilimi sosai yana da amfani. Shi yasa muka je makaranta. In mun je makaranta ya kamata muna tattaunawa sosai kan abubuwa. Idan ya zo ka tattauna ka gano wasu abubuwa. Ba wai ka zama too smart ɗin nan da muke magana wanda zai hana maka yin soyayya ba. A'a, amma basics abubuwan da zai kamata ka sani zan ku yi zamantakewa mai kyau. Ku fahimci junanku kuma ku dinga jin ya yake bayani kan mahaifiyar shi, ya yake bayani kan yayyen shi, ya yake bayani akan al'umma da kuma mutane da kuma addinin shi da sauransu. Haka mutum ya zo ya miki hira bai taɓa ce miki zai je ya sallah ba ko zai je wani wuri. Kaga ai bai kamata ki ɗauke shi mutumin da zai zama serious akan rayuwarki ba. Tunda in kika je yanzu kafin ku yi aure baya yi haka, zai zo ga ya dinga baccin shi sai ƙarfe 10 na safe ya tashi ya sallah. So duk abubuwan da ya kamata duka mata suna sifin. Kai ma namiji irin abubuwan da in ka ji ta tana da tsiwa kuma ka san baka son tsiwa, to haka kar ka damu da kanka ka jage ka ce in ka ta zo gidanka za ka gyara ta. Gyaran mutum ba aikin ka bane.
Ba aikin ka bane.
Ba wanda ya baka wani aiki ka je a cikin soyayya ka gyara wani, ba aikin ka bane. Ko ki zo kin isko wani ɗan tsohon ɗan shaba ki ce wai za ki gyara shi. Ba wanda ya baka wannan aikin gyaran shi daga ɗan shaban shi. Ki je ki nema abin da ya daidai da ra'ayinki da irin tsarinki da irin rayuwar da kike son ki, sai ki samu sauƙi cikin rayuwa.
To haka yake masu sauraro, da fatan an ji wannan dogon sharhi da aka yi kuma an faɗakantu. A 070458886662 shine layin maza. Mata kuma akan 08099661144. Waɗannan su ne lambobin da masu sauraro za su kira mu. Tambaya kake da shi ko kuma ƙarin bayani ko kuma kana buƙatar counseling ne kamar yadda muka saba shaidawa, za ka iya tuntuɓan waɗannan lambobi don ka. Maza akan 070458886662, mata kuma akan 08099661144. Muna dakon kiraye-kirayen ku don mu ji a yaya kuke ganin wannan batu da muke tattaunawa. Shin wane ne gwanin soyayya? Sannan kuma waɗansu hanyoyi ne ya kamata, kamar yadda kuka riga kuka ji, mutum yake bi don ya ga ya zama gwani a wannan fage na soyayya. Hello? Hello?
Hello, layin mata, muna tare da ke. To ina ganin bata san mun ɗauke ta ba. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Ahmad Tijjani Badarawa ke magana.
To Ahmad Tijjani daga Badarawa, muna tare da kai.
To lallai na ji sharhi da an kai, gaskiya mun amfana sosai yanayin abubuwan da baƙo ya faɗa. Gaskiya idan mutum ya kiyaye su a wurin fannin soyayya zai ci riba aure. Ya kamata masoya su san junan su kafin su yi aure, ana ɗan tattaunawa. Ya kamata ita ma yarinyar ta san wasu abubuwa dangance da mutum, wani irin mutum ne shi. Shi ma haka.
Hello, Ahmad Tijjani. To ina ganin layi ya ma Ahmad Tijjani tsaiko. Hello. To layin mata muna ɗaukan ku amma kuma kuna fita. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Barkanku da aiki.
Barkanki da shigowa.
Kuna magana da Amatullah daga Abakwa.
Amatullah daga Abakwa, muna tare da ke.
Gaskiya shirin ku na ɗan kwana biyu ina ji, amma na ƙaru da abubuwa da yawa sosai. Kamar yadda Hussaini yake faɗa, malaminmu yake faɗa, irin soyayya kuwa wani yana da soyayya, wani zai ce bayanin da ya daɗe yana yi. Tabbas na yi soyayya sau uku, amma duka suna tafiya suna bari na. Sai na gane ashe laifin daga gurina ne. Sanda na fara jin program ɗinku sannan na fahimci haka.
Masha Allah.
Dan Allah muna so a ɗan maimaita mana lamban WhatsApp ɗin nan.
To insha Allahu za a maimaita.
To muna godiya da wannan shiri, da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, amin summa amin, Amatullah da wannan. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Malamai, barkanku da dare.
To barkanka da shigowa.
Kana magana da Sadiq daga Rigacikun.
To Sadiq daga Rigacikun, muna tare da kai.
Yauwa, ni dama ƙarin bayani zan yi game da tsafta.
To muna tare da kai.
Yauwa, gaskiya ya kamata a ƙara jan hankalin maza. Tsafta gaskiya wasu mazan za ka ga ba sa tsafta gaskiya. Yauwa, shi kenan ƙarin bayanin da zan yi.
Masha Allah.
To masha Allah, godiya muke da wannan ƙarin bayani da ka yi domin ƙwarai ko ya yi magana yake namiji ne shi da kanshi ya ce waɗansu mazan ba sa tsafta.
Kuma gashi namiji ne yake taimaka ma mata
Gaskiya maganan gaskiya ne.
Gaskiya maza.
Wani sai ka ga ya ɗibi sati, kwanaki da yawa bai yi wanka ba ko kuma bai canja kaya ba.
Kuma bai aski ba.
Bai yi aski ba, ya bar gashin nashi ga datti nan.
Sannan kuma za a ga wani namijin ma kwata-kwata irin shi shaving ɗin gashin hammata da sauransu duk basa cikin labarin shi.
Ƙwarai ko duk waɗannan bai cikin tsarin shi gaba ɗaya.
Kuma amma in yana magana zaka ji ya ce "Ai lafazi na mata lafazi." Na lafazi kana tsami.
Ina mata Hello. Hello. To har mun dai fara jin alamun kin ɗauki wayan kuma kin katse. Hello. Hello, barkanki da shigowa. Lafiya lau, da wa muke magana?
Muna magana da Maman Aisha daga Anguwar Rimi.
Maman wane?
Maman Aisha daga Anguwar Rimi.
Maman Aisha, muna tare da ke.
Eh, wato gaskiya wannan program ɗin ban taɓa ji ba, yau ne first time da na fara ji.
Eh, ai mu ma na lura da cewa yau ne first time na shigowanki cikin shirin.
Eh, gaskiya na ji daɗin program ɗin nan. Kaina na bunga na amfana da shi sosai, don a bacci zan yi da na fara ji sai na tashi. Kunna fitila, na ɗauko paper, ina ta jotting points ɗin da yake ta bayarwa. Gaskiya ya ƙara min ilimi sosai, because wani lokaci za ka za a kawo mana amare, wani lokaci sai rasa ma abin da zan ce musu. Da iyaka da in ce kawai ai haƙuri, abin miji kaza kaza, amma haka yanzu ya ƙara min ilimi, ka gane? Na ɗan samu wasu, na karu akan abubuwan da zan iya ba ma'aurata shawara da yara kuma.
Haka.
Masha Allah.
Shi ma yana marriage counseling ne da Allah?
Yana marriage counseling.
Okay. To da Allah ko za mu samu ko contact ɗin shi ko yadda za a yi a same shi.
Ba mu Idan kina buƙatan shi zaki iya neman shi a social media Zita001.
Okay.
Ko Instagram ko Facebook ko Twitter.
Okay.
Zita, ZITER. Zita, ZITER 001.
Okay, 001.
Insha Allahu.
To mun gode gaskiya.
To ma muna gode.
Irin wannan program ɗin.
To godiya muke yi. Da fatan kuma za ki ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin.
Insha Allah.
Yawwa, to godiya muke da wannan kira. Yawwa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Barkan ku da dare, barka da ƙoƙari.
To barka da shigowa, da wa muke magana?
Sunana Ubala mai na'ura daga Abakwa.
To Ubala, muna tare da kai.
Alhamdulillah, mun ji wannan bayanai masu amfani ƙwarai da gaske. Lallai irin waɗannan abubuwan mun rasa su a gidajenmu sosai, amma kaga sakamakon irin wannan shiri muna amfana da ɗaiɗaikun kalmomi za mu ɗauka kuma mu yi amfani da su in Allah ya yarda.
Haka.
Eh, wannan sunan shi ai Dr. Love kawai za a dinga shi a gida. Gaskiya na ji daɗin wannan bayanai ƙwarai ƙwarai da gaske. Ina muku fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya.
Allah ya sa haka, amin. Godiya muke Ubale da wannan kira da ka mana. Mutane da yawa waɗansu kusan kullum muna ƙara samun waɗanda suke sauraron wannan shiri namu da muke kuma, alhamdulillah mutane na yabawa da yanayin yadda muke faɗakarwa da kuma janyo hankalin mutane a kan irin waɗannan zamantakewa na soyayya a cikin gida da kuma tsakanin samari da 'yan mata. To alhamdulillah muna godiya kuma muna fatan cewa yanda kuke duk wanda ya kasance a yau ko yau ne ka fara jin mu ko kuma baka saba jin mu ba yau ka fara shigowa, ka ringa faɗa mana yau ne na fara jin program ɗinku kuma ga abin da na ji, ga abin da na ji. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, masha Allah, gaskiya na ji daɗin samun ku sosai.
To ma mun ji daɗin kasancewa tare da ke.
Gaskiya ni kullum ina bibiyan shirin nan, amma kullum ina nema ban taɓa samu ba sai yau.
Ikon Allah, ga shi yau kin samu kin shigo cikin shirin.
Gaskiya masha Allah, kuma na ji daɗi sosai. Mama Amina Rafin Guza.
To Maman Amina daga Rafin Guza.
Gaskiya muna karuwa sosai sosai kuma gaskiya alhamdulillah, masha Allah. Subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon ai aiki da abubuwan da ake ji gaskiya.
Amin summa amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi, gaskiya yana ƙoƙari sosai fa wannan bawan Allah, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, mun gode.
To ma mun gode da kika shigo cikin shirin.
To na gode sosai, Allah ya sa mu ci gaba da samu, amma kullum ina bibiya.
To godiya muke Maman Amina. To layin maza mun ɗauke ka mu. To alaikumus salam.
Barkanka da dare, barkanka da aiki.
To barka da shigowa.
To masha Allah, sannun ku da ƙoƙari. Buhari mai shago daga Hayin Rigasa.
To Buhari mai shago, muna tare da kai.
A gaskiya ni ma na yi matuƙar farin ciki da sauraron wannan shiri. Ni ma a gaskiya.
To, Buhari mai shago ya ɗauko bayani amma kuma layi mai tsaiko. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Na wuni, ya gida, ya aiki?
Lafiya lau, kuna magana da Aisha Umar Rigasa.
Aisha Umar Rigasa? To muna tare da ke Aisha Umar.
Ni wallahi da yake ma ni ban san ma an dawo wannan lamban ba, dan wallahi ni jiya ne ma ko shekaran jiya. Na san ashe kun dawo da wannan lambar, idan ki kiran wancan in ji aka.
Wato tsohon namban kike amfani da shi?
Wallahi sai wani gani nake jin an dawo wannan lambar, nake haba ni ta kira in ji su sai na ce wannan shirin yanzu ba a yi kai tsaye. Daina wani. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya.
To godiya muke Aisha Umar da fatan alkhairi. Hello. Wa alaikumus salam.
Barkan ku da dare, barka da aiki.
To barka da wannan lokaci, sai dai muryanka yayi ƙasa.
Kuna tare da Idris Zaure.
Muna tare da wane?
Idris Zaure.
To Idris Zaure, muna tare da kai.
Lallai mun ji bayanai sosai, mun ƙaru kuma muna muku fatan alkhairi.
To ma muna maka fatan alkhairi. Amma Idris, yau ne na farko da ka fara shigowa cikin shirin nan ko?
Eh, gaskiya yau ne, kullum ina tare da ku amma sai dai muna nema ne ba mu samu.
Ikon Allah, to yau ka yi sa'a ka shigo cikin shirin.
Lallai kuwa ina muku fatan alkhairi.
To mu ma muna maka fatan alkhairi Idris.
Adalla, abokina Bello Suleiman ya ce in maka fatan alkhairi.
To muna amsawa da fatan alkhairinsa.
Madalla, tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, amin. To masu sauraro, dole mu ce muna gaskiya mun Mun gode ƙwarai ko da irin wannan kalamai da muke ji daga gare ku, domin kuwa wannan shi yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ƙara dawowa, mu ƙara fito da waɗansu maudu'ai don mu tattauna a kai. Ban sani ba ko kana da kalamai na ƙarshe kafin mu ƙarƙare shirin a wannan rana.
Ya, to ni gaskiya ko da yaushe abin da nake ƙoƙarin mutane su fahimta cewa, za ka ga mutum wani ɗan makaranta ne, wani mai sana'a ne, wani ma'aikacin gwamnati ne, wani kuma business ɗin shi yake. Wato mutum na iya lura cewa kamar bai buƙatar soyayya. Amma ta bayan shi za ka ga lalle ya sakwarkwace, kuma da a ce zai samu soyayya. In miji ne mai aure yanzu, kana gidanka kana da matarka amma kuna samun rashin jijituwa, kuna samun tashin hankali. So duk abin da kake, idan kana yin business ne kana samun kuɗi, to duk abin da kake samu kawai kamar kashi 10 ne na cikin 100 na abin da ya kamata ka samu. Da za ka samu hankalinka ya natsu wuri ɗaya, a sa maka soyayya mai kyau a gidanka, gidanka ya maka daɗi, ya maka daɗin zama, za ka yi mamakin irin abubuwan da za ka yi. Ko da mace ce yanzu a ce ɗinki take yi ko kitso take yi ko wani abu, to da za ta samu kwanciyar hankali a wurin mijinta, ta samu soyayya mai daɗi, to sai ka ga irin design ɗin ɗinkin da za ta riƙa yi da irin sai ya bambanta da abin da take yanzu. Saboda shi rashin soyayya yana tauye ƙwaƙwalwa ta yi aiki yadda ta kamata. Sai ta sa mutum ya riƙa tunanin wasu abubuwa da suke faruwa. Ko da matarka ta ka gan cewa ba ta iya girki sosai ba da sauransu, to wani lokaci irin takura da rashin soyayya da take samu a wurinka yakan hana ta ta warware wannan ƙwaƙwalwan ta ta yi maku abubuwan da kake buƙata. To shi yasa lokacin da aka baka amanar aure, lalle yana amfani idan kana son ka ji daɗin wannan amanar da aka baka ko ka ji daɗin wannan auren da ka yi, to lalle ka gurura mata soyayya sosai cikin zuciyarta. To za ka sha mamaki duk wannan wahalar da mata suke yi na kayan mata da sauran abubuwa da suke yi, da za ki samu shauƙi na soyayya da zuba miki soyayya da za ku baje a cikin gidanku, duk waɗannan abubuwan da kike gani ana ta yi na wahala da irin wannan labaran da suke, ba za ki sha wahala sosai ba. Sannan ku daina damuwa da irin kalamai da surutai da suke fitowa daga social media da kuma fina-finai wanda suke nuna cewa kamar soyayya wani abu ne na wahala ko kuma aure wani abu ne na wahala. Idan Allah ya karɓi abu ya ce ibada ce a wurin shi, to lalle Allah ya sa mata wani matsayi wanda za a samu wani abu da ake takawa na jin daɗi a duniya kuma a samu jin daɗi a lahira. So idan wani ya zo yana kuranta muku ko yana using shafin shi ya nuna muku cewa lalle wannan abun ba wani abu ba ne. Bai yiwuwa Allah ya ce wani abu wani abu ne. Wani ɗan adam mahaluki ya zo ya ce wannan abun ba wani abu ba ne. Sannan har kai kana ji, har wasu na ganin cewa ai namiji ba ɗan goyo ba ne ko kuma mace kaza ce. A'a, kai ne ka dace da wannan abun na ba daidai ba kake jin ba daidai shi ba. Wa'inda suke jin daɗin shi za su baka labari lalle cewa daɗi ne. Kullum ina maimaitawa. Idan Allah ya sa ka samu wanda ke son ka, da ko kuma kika samu wanda yake son ki, ke ma ka samu wanda take son ka, kuna zaune cikin lafiya, za ku ji kamar an ɗauko muku wani sashi daga cikin aljanna ku an kawo muku ita duniya. In gidanku one bedroom ne, za ku gan shi ya zama ƙaton kataɓaren gida. Saboda me? Saboda ni'ima da walwala da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke muku. Idan kana tashin hankali da kai da matarka, sai ka ji kamar a toilet kake zama. Sai ka ji gidan ya maka ɗan ƙarami. Sai ka ma ji in ka tashi aiki ka tunkari gida, za ka ji gabanka ya yi ras. In ka ganta a kan gado kwance, za ka ji ranka ya ɓaci. In ta ganka ka shigo falo, za ta ji ranta ya ɓaci. Sai ka ji kamar wata lahira ce aka kawo muku tun kuna duniya. So abin da ake gudu, lalle aiki ne wanda za a zage damƙe. Idan lokacin da aka ce maka yanzu misali, idan aka ce kana da jarabawa gobe, za ka yi till daybreak, ka yi karatu, ka ce uwaye su yi maka addu'a, kai ma ka ƙara ka tashi ka addu'a saboda za ka je. Duka wannan exam ɗin gaba ɗaya, in aikin gwamnati kake nema aka baka aikin gwamnati, shekara 35 za ka yi ka yi ritaya. In kai shekara 60 za ka bar aikin.
Sosai.
Amma aure ana son a yi shi ne har ranar da rai ya yi halin shi.
Ƙwarai kuwa.
Ɗayan ku ya bar duniya ko kuka bar duniya, shine wannan auren zai ƙare. To wanda zai shiga irin wannan aiki ya kamata a ce a duniyar mu ta yanzu, a ce wannan aikin shine aikin da muka ɗauka baya. Ai ko baka da kati za ka ce bari in samu kati in zo in saurara in gane yadda za ka yi. In zaman, saboda ko islamiyya ka je ka zauna kai ko malami matar shi ta birkito shi daga gida, malami Ustaz, Sai ga ustaz ya lalace, sai ga ustaz ya shiga cikin damuwa, saboda a lokacin nan addu'a ba za ta yi ba, saboda ana buƙatar kana ustaz kuma ka iya soyayya. Ana buƙatar kina ustaziya kuma kin iya soyayya. Ana buƙatar kai mai kuɗi ne kuma ka iya soyayya. Ana tunanin kai talaka ne amma ka iya soyayya. Duk wannan abin idan ka ƙara a cikin kowace irin rayuwa kake, to sai ga rayuwar ta maka sauƙi. Saboda me? Saboda akwai tausayi tsakaninku, akwai forgiveness tsakaninku, akwai communication mai daɗi, akwai kalmomi masu daɗi cikin baki.
Akwai haƙuri.
To akwai haƙuri. To duk wani damuwar da ya kamata ta dame ka, ka je bakin titi ka zauna ka ji kowa na baka haushi, to sai ka ga tana ɗauke maka kewa. Kuma ina ba ma'aurata shawara. A wannan next week ya kamata kila in tattauna akan shi, yadda akwai abin da ake ce ma emotional touch ke taimakawa wurin cire baƙin ciki da tashin hankali. Ka riƙe matarka ka rungume ta sakan 30 zuwa minti 1 a kullum, za ka shigo gida ko za ka fita. Yana exchanging energy. Saboda mutum ne yana Tsakaninku.
Tsakaninku kenan.
Wannan energy, manya-manyan masu karatu a duniya sun bambance cewa lallai yana kawo abin da ake kira kamar connection. Yana cire ko da akwai zargi tsakaninku, ko da akwai baƙin ciki tsakaninku, ko akwai rashin son juna. Wannan riƙe ta ɗin nan, ka riƙe ta, ka rungume ta, ka riƙe ta sakan 30 zuwa minti 1. Ko da kullum kake yi, za ka ga ya taimaka muku sosai. Kun rage wannan tashin hankali. Duk da take jin baƙin cikin ya taso mata, take jin wannan, ka yi ƙoƙari in kai namiji ne ka riƙa yi mata. Kai ma namijin ka riƙa haƙuri, ka riƙa sakin jikinka tana yi maka, zai taimaka. Balle kuma irin issue idan aka kawo issue na zamantakewa akan gado, aka kawo labari irin na kiss da sauransu, wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai ma, tun ba dai kamar kiss akan forehead ba, shine kamar akan goshi. In ka riƙe ta, ka rungume ta, kai mata kiss a goshi, ana kiran shi confidence kiss. Wani lokaci yakan sa mace, wato za ka yi mamakin abin da ka sauke na wa'annan kalmomin da tashin hankali da ke tsakaninku, za ka yi mamakin abin da ka sauke. So lallai ma'aurata kada mu zama gidadawa. Ya kana so da tunda da fim ɗin wai program ɗin ƙarfe 10 na dare ne, yara sun yi bacci. Ya kamata wata rana mu zo mu tattauna sosai, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda ba a tattauna su a Islamiyya, ba a maganar su a wurare da yawa, ba su a maganar su, kuma suna da matuƙar amfani a wurin jajircewa kafin ma a kira mutum gwanin soyayya, saboda suna taimakawa. A wannan irin discussion ɗin za ka gane cewa lallai ba wai magana ce ta kayan mata ko magana ce ta wasu abubuwa. Abubuwa ne guda huɗu ake son su haɗu a wuri ɗaya a lokacin da kake zamantakewa tare da kai da matarka, ko kuke za ku yi saduwa ko za ku yi wani abu. Wannan abubuwan da yawa ba sa nan ko da yaushe lokacin da muke aure. Wasu lokaci ma shi abin da ake kira ruhi, spirit ɗinmu, sukan zauna ne a bakin gado suna kallon mu, mu muna kan gado. Saboda me? Saboda babu alaƙa tsakanin su biyu. Babu jituwa a tsakanin su biyu. So duka waɗannan abubuwan wata rana ina son in samu lokaci, saboda research ne sosai, in zauna mu tattauna a kansu. Saboda amma saboda rediyo ne da TV, wani lokaci ba ko da yaushe muke son mu saki irin waɗannan ne kalaman ba, sai mutane, ka san mu al'ada ta Hausa, idan ka saki irin wannan kalmomi sai a yi tsammanin kamar kana yin batsa ne ko kana wani abu.
kalamai Sensitive issue ne.
Amma gaskiya al'umma ta musulunci ya kamata idan muna abubuwa na koyo, ya kamata lalle mu riƙa faɗin abubuwan da ko da muna ganin suna da nauyi a kalmomin baki, in dai za su gyara mana zamantakewar mu da ma'amalolin mu da suke a gida. Saboda babu abin da zai taimaka mana da mu da addinin mu da ƙasar mu gaba ɗaya irin mu sadar da soyayya a tsakanin mu, waɗanda 'ya'yan mu za su taso su gade shi, al'umma ta taso, unguwa ta taso, ya zama muna jin ƙai, muna tausaya ma juna, muna jin daɗin zama tare da juna. Yadda da muka gani a can shekarun baya, yadda muka ganin unguwoyin mu suke, yanzu abubuwan sun lalace mana sosai, sai baƙin ciki, sai gulma, sai hassada tsakanin mu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya kare al'ummar mu gaba ɗaya.
To amin summa amin. Ga wanda ta kira take cewa a faɗi namban da muke WhatsApp da shi. Namban WhatsApp ɗinmu ita ce 09042096569, wato 09042096569, 09042096569. Wannan shine lambar da muke amfani da shi ga group ɗinmu na WhatsApp. Ga wanda yake da buƙatan ya shiga, sai ya turo mana da saƙo ta wannan lamba. To masu sauraro, duka-duka a madadin kowa da kowa da ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri tun daga lokacin da muka fara har zuwa wannan lokaci.
Godiya ta musamman gare ku dukkanin masu sauraro da kuka kasance tare da mu. Godiya ga waɗanda suka kira suka tofa albarkacin bakinsu da ma waɗanda suke kira a daidai wannan lokaci amma ba za mu samu daman ɗauka ba. Godiya gare ku gaba ɗaya. Sai kuma godiya ga baƙonmu na yau da kullum, Ibrahim Hussein Abdulkarim, da yake shigowa yake mana fashin baƙi a cikin wannan shiri. Ni Idris Ɗayyabu Bature da na jagoranci wannan shirin nake cewa ku kasance tare da mu mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu don jin mu ɗauke da wani sabon shirin.
Zuma ke ce, da ke da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce.
Mutane ba su haƙura ba. Ne ba sai ai da ka faɗi number za su ta kiran number ne ai. To. Assalamu alaikum, sai next week kuma.
Kuke ji malam.